أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwana musulmi maza da mata, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da zan ce mata da maza, sai na ji tsoron kada maza din su yi zanga-zanga. Inda na gabatar da su, ina nufin tun da su ne masu gayyata. To amma kuma sai ya zanto na fara ambatar ku saboda kuna daga dama. Mu manzo Allah yana farawa da dama cikin dukkanin lamarinsa. Da haka sai na ce maza da mata. Ina jin su ma ba za su yi fushi ba kan haka. Ina godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya sanya wannan rana ta Asabar 29 ga watan Rajab shekara ta 1426 bayan hijira, 3 ga watan tara shekara ta 2005 ta zama ita ce ranar cika alkawalin da na yi tun shekara ɗaya da wasu watanni da suka shuɗe baya tsakanina da wannan ƙungiya ta Women in Da'awa. Kamar yadda mai gabatarwa ko mai jawabin farko ta faɗa cewa na samu takardar gayyatar su tun bara, yanzu shekara ɗaya da wata biyu har da waɗansu kwanaki, kuma ba su gajiya ba, duk bayan wata ɗaya, wani lokacin wata biyu, wani lokacin sati uku, in sun samu sukunin su yi magana da ni ko su sa wani wanda suka san yana da alaka da ni ya yi magana da ni, sun yi ta tuntuɓa ta. A gaskiya har na ji kunyar su matuƙa ƙwarai da gaske, tunda wannan tana ɗaya daga cikin gayyata da ta daɗe a kaina, sannan kuma masu ita ba su kosa ba wajen tunatar da ni. Allah saka musu da alkhairi. Abin da aka ce zan yi magana a kai, kamar yadda yake a rubuce a cikin sanarwa, wato azumin watan Ramadan, falalarsa da kuma fa'idojinsa. Na karkasa magana ta zuwa gabar magana kamar huɗu, idan sun yawa su kai biyar, gwargwadon yadda lokaci zai bayar. Gabar magana ta farko, menene azumi? Gabar magana ta biyu, menene fa'idoji da falaloli na azumi? Gabar magana ta uku, kashe-kashen azumi ya karkasu kashi nawa, gida nawa? Gabar magana ta huɗu, azumin Ramadana a keɓance shi kaɗai. Gabar magana ta biyar, muhimmin abin da ya kamata musulmi ya sani game da azumin watan Ramadan. In har a cikin kashe-kashen lacca ana yin abin da ake kira sauran maganganu, to sai zanto ita ce gabar magana ta shida, sauran maganganu da suke da alaƙa da wannan lacca. Amma abin da yanzu na kulle yarjejeniya tsakanina da ku su ne waɗannan ababai guda biyar. Abu na farko, menene azumi? Kalmar as-sawm ko kalmar as-siyam me take nufi? Kalmar as-sawm ko ka ce as-siyam a larabci tana nufin al-imsak, kamewa. Kamewa ka ƙi yin magana zuwa wani lokaci, yini ɗaya ko rabin yini ko kwana. Kamewa ka ƙi tafiya, ya zanto kana zaune ba tare da ka motsa jikinka ba zuwa nan da can. Kamewa ka ƙi ci ko ka ƙi sha, duk wannan yana ɗaukar ma'anin asiyam a cikin harshen larabci. Da haka na Maryamu Mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, Ubangiji ta'ala ya ce da ita lokacin da ta haihu tana jin tsoron me danginta da yan garinsu za su ce da ita bayan ta haihu a tarihi ko ba ta da miji. Ubangiji ta'ala ya yi magana da ita cikin abin da ya ce, fa imma tarayinna min al-bashari ahadan fa quli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Idan kin ci karo da ɗaya daga cikin mutane ya nemi ya yi miki magana, ki ce da shi ni na yi bakance tsakanina da Ubangiji na zan kame ba zan yi magana ba tsawon yinin yau. Wannan kamewa da rashin yin magana tsawon yini ɗaya awa 12 sai ta ambace shi da suna as-sawm, wato azumi, tare da cewa ba ta ki ci ko ta ki sha ba, amma daina magana din ɗaya ne daga cikin ma'anonin azumi a cikin harshen Larabci. Amma a yare na shari'ar Musulunci idan an ce azumi, kalmar azumi tana nufin daina ci da daina sha da daina jima'i, sha'awar ya mace tun daga lokacin da alfajir ya keto har ya zuwa faɗuwar rana. Wannan shine azumin da idan mutum ya yi ya sauke wajibi. Don mutumin da bai ci ba, bai sha ba, bai kuma kusanci ya mace ba, daga lokacin da alfijir ya fito har ya zuwa lokacin da rana ta faɗi, to wannan ya sauke wajibi akan azumi. Ya rage na mutumin da yake son lada, dan ba lalle ba ne wanda yayi wannan ya samu lada. Ta iya yiwa kayi wannan ko kin yi wannan amma ba ki samu lada ba. Idan mutum na buƙatar lada cikin azuminsa bayan bai ci ba, bai sha ba, bai kusanci mace ba, tun daga lokacin da alfitar yake ta zuwa faɗuwar rana, to dole ya kasance bai yi magana ta batsa ba, bai yi magana ta zage-zage ba, baya yi da mutane, baya shiga cikin haƙƙin mutane. Wato kenan yadda ya hana kansa ci da sha da sha'awar ya mace, dole kuma ya hana kansa wato yin maganganu da basu dace ba. Yadda ya kame daga ci da sha, ya kame daga dukkan surutai da maganganu waɗanda ba su dace da shari'ar musulunci ba, waɗanda ba su dace da dokokin Allah da kuma tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kawo ba. To idan mutum yayi wannan ya sauke wajibi, sannan kuma za a bashi lada. Amma idan mutum yayi na farko kaɗai, shine bai ci ba bai sha ba har rana ta faɗi, amma kuma bai hana kansa zage-zage da surutu da zanzuka na batsa da kazantar baka ba, wannan ya sauke wajibi, ba a bin shi bashin azumin watan Ramadan, to amma ba shi da lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man lam yada qawla zur wal amala bi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Dukkan mutumin da bai bar magana ta ƙarairayi ba, bai bar magana ta ƙarya ba, bai kuma bar yin aiki da ƙarya idan an faɗa masa ba, to Allah madaukakin sarki baya buƙatar ka daina ci ko ka daina sha. Abin nufi, hana bakin ka ci da hana bakin ka sha ba zai tabbatar maka da lada ba a wajen Allah, matuƙar ka saki bakin ka wajen maganganu wanda ba su dace ba a yinin da kake ɗauke da azumi. A shi da ya ƴan uwa musulmi, lalle ne dukkan mai azumi ya tabbatar cewa wannan shine azumi, wato hana ci, hannuwa daga ci ko sha, hannuwa daga sha'awar mace, hannuwa daga maganganun da ba su dace ba tun daga lokacin da alfijir yake to har rana ta faɗi, da niyyar neman lada a wajen Allah. Mutumin da duk yayi haka da niyya ta neman lada a wajen Allah, to shine za a ce yayi azumi cikakke, ya sauke farali, sannan ana sa ran ya samu lada tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mutumin da yayi wannan ba tare da niyya ba, to wannan kawai ya bai wa kansa horo dan ya saba da jurewa yunwa, ya saba da jurewa kishirwa, amma ba ya da lada, domin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Aiki yana buƙatar lada tsakaninka da mahaliccinka. Da haka kai ta wannan shine azumi. Gabar magana ta biyu, falalolin azumi da fa'idojinsa. Azumi a matsayinsa na azumi, kowane irin azumi ne, Ramadana ko waninsa, abu ne mai lada, abu ne mai fa'ida, abu ne mai matsayi. Abubuwan da ke nuna falalar azumi da matsayinsa suna da yawa, amma zan ambaci al'amura kamar haka. Abu na farko, azumi garkuwa ne, garkuwa ne da zai kare mutum daga fadawa cikin ayyukan sabo.
Garkuwa ne da tsaro da kariya daga azabar Allah, daga fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ke nuna kasancewar azumi garkuwa daga fadawa cikin ayyukan sabo, hadisin da ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj, wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm, fa innahu lahu wija. Annabi da tabbata gare shi ya ce: ya ku taron matasa, ya ku taron samari, man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, cikin ku duk wanda ya sami ikon yin aure yayi aure. Lafazin alba'a na nufin ikon ɗaukan nauye-nauyen da ke cikin aure. Nauye-nauyen da ke cikin aure kuma abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, yana da abin da zai ciyar da matarsa, yana da sana'a ko aikin yi. Abu na biyu, yana da inda zai ajiye ta, mallakarsa ko na haya. Abu na uku, yana da koshin lafiyar da zai ɗauke mata kewar ɗa namiji. Duk mutumin da yake wannan to yana da ba'a ke, ya mallaki abin da ake kira a larabce alba'a, wanda za ka iya fassara ta cewa takalifu zawaj, nauye-nauyen aure. Domin idan mutum yana da gida da zai ajiye mace, yana da wadatattun kuɗin da zai biya mata dukkan bukatunta na rayuwa, sai dai kuma kash baya da lafiya, ba zai iya ɗauke mata sha'awar ɗa namiji ba. Wannan babu wani aure a kansa, ya aure ma haramun ne. Amma mutumin da duk ya mallaki waɗannan ababai guda uku shi ne ba, sai manzo Allah ce to sai ya aure, domin auren sai ku tsare shi ya katangance shi daga fadawa cikin sa. Sai ce wa man lam yastati, wanda ko baya da iko wannan abin, fa alaihi bisawm, to sai ya rinka yin azumi, don azumi ya zama masa garkuwa, ya hana shi sha'awa, wallan na ya fada cikin zina, ya fada cikin sabon Ubangiji. Domin bincike ya nuna lokacin da ɗan adam yake cikin wadatuwar abinci, baya kukan yunwa ko kishirwa a jikinsa ne, sha'awarsa ta ya ta motsawa ta tare da shi. Amma idan mutum yana cikin jin yunwa ko kishirwa, yakan manta da wannan sha'awar. To sai manzo Allah ya sanya azumi ya zama garkuwar ɗan adam daga fadawa cikin ayyukan sabo. Kaga nan gurin azumi na da fa'ida kenan ta wannan jami'i. Sannan garkuwa ne daga wuta ranar tashin kiyama. Ya tabbata cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare ta gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: ma min 'abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allah bi dhalika wajhahu 'anil nar 70 kharifan. Ma min 'abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allah bi dhalika wajhahu 'anil nar 70 kharifan. Ba wani bawa da zai yi azumi na yini ɗaya don Allah, face sai Allah ya nesanta shi daga wutar jahannama tsawon tafiyar shekara 70. Azumin yini ɗaya, a nan ba ce Ramadana ba, azumin yini ɗaya da za ka yi ko za ki yi dan Allah, na Litinin da Alhamis ne, na sittin Shawwal ne ko ma menene, azumin yini ɗaya don Allah, a sakamakon shi Allah zai nesanta mutum da wutar jahannama tsawon tafiyar shekara 70. Hadisi na Sahih Bukhari da wasu suka rawaito. Sannan akwai hadisin da Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad ɗinsa daga Jabir dan Abdullahi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa as-sawmu junnatun yastajinnu biha al-'abdu min an-nar. As-sawmu junna yastajinnu biha al-'abdu min an-nar. Azumi garkuwa ne wanda dan adam ke tsare kansa da wuta da shi azumi din. Azumi ke zamewa dan adam kariya, yake zamewa dan adam garkuwa daga azabar Allah, daga fushin Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan wani abin da ke nuna falala da kuma fa'ida na azumi, kasancewar da garkuwa, garkuwa daga aikin sako, garkuwa daga ainihin azabar Ubangiji. Sannan abu na biyu, azumi na ɗaya daga cikin ayyuka ƙayyadaddu da suke gaggawar shigar da mai shi cikin aljanna. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad, wanda kuma Imam Nasa'i ma ya rawaito shi kafin Imam Ahmad, daga Abu Umama al-Bahili, Allah shi kare da gare shi, ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce da shi: dullani ala amalin adkhul bil janna, nuna mu wani aiki da idan na yi zan shiga aljanna da shi.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alayka bis-sawm la mithla lahu, kan zanci yin azumi ba abin da yake daidai da shi wajen gaggawar shigar da mai shi cikin aljanna. Kan zanci azumi. Sannan abu na uku daga cikin abin da ke nuna falala da fa'idar azumi, azumi yakan ceci bawa ranar tashin kiyama. Bawan da ake ceta shine bawa mummuni, amma wanda yake da ƙarancin ayyukan alkhairi. Kila yayi waɗansu ayyuka na sabo da za su haifar da shigarsa cikin wuta. To akwai ayyuka na alkhairi idan suna cikin abin da mutum ya yi sai su cece shi ta yadda ba za a kai shi wuta a yi masa azaba ba saboda waɗannan ayyuka na sabo ne. Daga cikin waɗannan ayyukan azumi na cikin su. Hadisi ya tabbata daga Abdullah ibn Amr bin al-As cikin Musnad da Imam Ahmad da Hanbal, Allah shi kare da gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-siyam wal Qur'an yushaffi'ani lil-'abdi yawm al-qiyamah. Wato da azumi da karatun Alqur'ani za su ceci bawa a ranar tashin kiyama. Azumi zai ce ay rabbi mana'tuhu at-ta'ama wash-shahwa fa shaffi'ni fi. Ya Ubangiji, na hana shi cin abinci sannan kuma na hana shi sha'awa, da haka ka bani cetonsa. Alqur'ani zai ce ay rabbi mana'atuhu an-nawma bil-layl fa shafi'ni fi. Ya Ubangiji, na hana wannan bawa yin barci a wani ɓangare na dare. Ya tashi yana rera karatun alqur'ani yana qiyamul layl. Ta tashi tana qiyamul layl tsawon minti 40 ko awa ɗaya ko abin da yake kusa da haka dan neman ladar Ubangiji. Sakamakon haka sai alqur'ani ya ceci bawa a ranar tashin kiyama, kamar yadda azumi ma zai ceci bawa a ranar tashin kiyama. Abu na huɗu cikin abin da ke nuna falalar azumi, akwai keɓantacciyar ƙofa daga cikin kofofin aljanna guda takwas. Don ya tabbata cikin hadisi kofofin aljanna guda takwas, kamar yadda kuma ya tabbata cikin alqur'ani kofofin wuta kuma guda bakwai. Allah tsare mu daga wuta. Cikin kofofin nan guda takwas akwai ƙofa guda ɗaya da aka keɓance ta kawai don masu azumi, sunan da Ar-Rayyan, wanda Imam Bukhari a cikin Sahih Bukhari yayi babi akan sai ce babun Ar-Rayyan lis-sa'imin, babun da yake nuna ƙofa daga cikin kofofin aljanna da ake kira Ar-Rayyan, Allah ya keɓance ta ne domin masu azumi, wanda idan aka buɗe masu azumi suka kammala shiga za a rufe ta, babu wanda zai sake shiga daga cikin ta. To kaga wannan wani abu ne shi ma da ke nuna falalar azumi. Abu na biyar da na shida da na bakwai daga cikin falalolin azumi. Na biyar din dai, azumi na cikin ibada da ba a lissafin ladanta. Dukkan ibada daga cikin ibadoji ana yi mata iyaka da lada, ko dai su zanto cikin waɗanda aiki ɗaya lada 10, kamar yadda Allah ya bayani cikin suratul an'am, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Ko kuma ta zanto ibada tana cikin abin da za a rubanya wa mutum daga 10 zuwa abin da ya fi 10 har ƙarshe a kai mutum rubi 700. Wannan kamar ciyar da dukiya wajen yaɗa kalmar Allah kenan. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Kaga wannan ninki 700 kenan. To amma azumi ya fi ƙarfin haka, ya fi ƙarfin azumi ɗaya lada 10, ya fi ƙarfin azumi ɗaya lada 700. Mai azumi ana ninninka masa ladansa ne ba tare da lissafi ba, ba ƙididdiga, babu lissafi. To kaga wannan abu ne mai matuƙar falala. Abu na shida, mai azumi yana da farin ciki guda biyu da Ubangiji ta'ala ke sa masa, ɗaya a duniya ɗaya a lahira. Farin cikin duniya shine duk yadda azumi ya baka wahala, lokacin shan ruwa sai ka ji ka cikin farin ciki da walwala. Duk yadda azumi ya wahalar da ke, kila bayan azhar ko zuwa la'asar sai kin rinka jin kai gobe ka zan iya yi, amma lokacin da mutum ya sha ruwa sai ji wani irin farin ciki da wata sa'ada ruhiyya, farin ciki na rai na zuci wanda ba a saye shi da kuɗi, wanda shi ke ba mutum kwarin gwiwar gobe ma sake yi, jibi ma sake yi. To wannan farin cikin wata kyauta ce daga Allah da yake baiwa masu azumi. Farin ciki na biyu shine na lahira, lokacin da bawa zai gamu da ubangijinsa, zai ga irin nau'i na karamci da girmamawa Da mutuntawa na sakamako da Allah ya tanadi a gare shi ranar tashin kiyama. To kaga wannan shine abu na shida. Abu na bakwai, wato kasancewar mai azumi duk yadda ya kai ga tsafta, sai bakinsa ya canja, dole bakinsa zai riƙa wari. Wannan warin ba kazanta ke kawo shi ba, in dai mutum ya tabbatar shi mai tsafta ne, ko in ta tabbatar ita mai tsafta ce. Ba daga bakin mutum yake ba, yana fitowa ne daga ciki, sakamakon waɗansu awanni da mutum ya ɗauka bai shigar da komai cikinsa ba, ko abinci ko abin sha, to sai wannan warin ya rinka fitowa daga ciki. To wannan warin sai ya tabbata cikin hadisi, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar cewa luqulufi fa min sa'im atyabu inda Allah min rihil misk. Warin bakin mai azumi shi Allah ya fi ƙauna sama da kanshin turare. To kaga wannan wata falala ce wanda ba mai azumi ba wanda yake samun wannan. Waɗannan ababai guda uku da na ambata, na biyar da na shida da na bakwai, dukkanin su hadisi ɗaya ne ya nuna su cikin Sahih Bukhari daga Abu Huraira. Sannan kuma hadisi ne kudusi, Allah subhanahu wa ta'ala ne da kansa ke cewa kullu amali min adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Dukkan wani aiki na dan adam yana da lada iyakantacce, illa siyam, in banda azumi, fa innahu li wa ana ajzi bihi, ni kadai na san ladan, ni zan yi sakamako da shi. Ma'ana kowane lada na aiki ko dai ya zama a rubin ya mutum sau 10 ko zuwa 700 kamar da na bayani ta zo, amma azumi ba a ƙididdigarsa. Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa kansa sanin me ya tanadi na lada ga dukkan mai azumi, mace ko namiji. Hadisi ne kudusi cikin Sahih Bukhari da Muslim. Sannan kuma shi wannan hadisin da ya nuna farin ciki guda biyu da mai azumi ke da shi, sannan wannan hadisin da ya nuna cewa warin bakin mai azumi yana da ƙanshi a wurin Allah subhanahu wataala sama da ƙanshin turare. Da haka wannan abu na bakwai kenan. Idan kana neman abu na takwas cikin abin da ke nuna falalar azumi, azumi yakan zama kafara. Abin da ake nufi kafara, kamar kayi wani kuskure, sai a shar'anta maka yin azumi dan azumi ya zama da niyyar kankare wannan kuskura. To azumi yakan zama kafara. Allah ya sa shi kafara a wurare daban-daban. Ya sa shi kafara a babin kisan kai da kuskure. Ka kaɗe wani da mota ba da niyya ba, sai ya mutu, ka kai kisan kai da kuskure. Ka kai da musulunci abu biyu ne a kanka. Abu na farko yana da alaka da haƙƙin yan uwan wanda ka kashe, za ka biya diya. Idan sun ce sun yafe diya, sai abu na biyu shine haƙƙin Allah, sai ka yantar da bawa mumuni. Idan baka da ikon yantar da bawa mumuni, to sai ka yi azumi na wata 2 a jere. Kaga nan an sanya azumi ya zama kafara. Sannan an sanya azumi ya zama kafara a babin rantsuwa. Kai ne ka rantsa ka ce wallahi zan yi kaza, daga baya sai ka zo ba kai ba. Ke ce kika rantsa kika ce wallahi ba zan yi kaza ba, daga baya sai kika zo kika yi. Wannan abin da kai bayan ka rantsa ba za ka yi ba, ko ka ki bayan ka rantsa za ka yi, kaga kafara ta hau kanka. Cikin wannan kafara sai Allah ya ba da nau'i daban-daban. Ciyar da miskinai guda 10 a matsayin kafara, ko ba su abinci, ba su tufafi su miskinai guda 10 a matsayin kafara, ko yantar da bawa mummuni. Wanda baya iya ɗaya daga cikin wannan, sai aka ce yayi azumin kwana 3 a madadin wancan. Kaga nan ma an sa azumi ya zama wato ainihin kafara. Daga nan gurin an sanya azumi ya zama kafara a babin zihari. Abinda ake nufin zihari, mutum ya kwatanta matarsa da mahaifiyarsa, a zuciyarsa yana nufin haramta ta akan shi, ya cewa da matarsa ai ke kamar mahaifiyata kike, a zuciyarsa yana nufin wato ya haramta matarsa a kansa. Wannan shine zihari. A nan ina so in ja hankalin mu akan cewa idan mutum ya ce da matarsa ka kin yi kama da mahaifiyata, amma yana nufin wajen halitta, ke fara ce mahaifiyata ma fara ce, yana nufin wajen kwazo, yadda kike da ƙoƙari mahaifiyata ma haka take da ƙoƙari, yana nufin wajen zuwa islamiyya, kina zuwa islamiyya mahaifiyata ma tana zuwa islamiyya. Wannan yayi ƙoƙarin kamanta halitta ko yayi ƙoƙarin kamanta hali da hali. Kamanta hali da hali baya zama da hali. Dan mutum ya ce wa matarsa kin yi kama da mahaifiyarta, yana nufin wajen halitta, yana nufin wajen haƙuri, yana nufin wajen kwazo, yana nufin wajen himma, yana nufin wajen halitta. Wannan baya zama da hali. Sai in a zuciyarsa yana nufin yadda mahaifiyata take haramun a gare ni, ke ma daga yau kin zama haramun a gare ni, to sannan ne ya zama zihari.
Amma idan mutum bai yi nufin wannan a zuciya ba, baya zama zihari. Ina fata mu dan Ubangiji ta ala ce laysa alaikum junahun fima aqta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Sai abin da zuciyarka ta nufaci haka sannan ne za a ce wato ya zama zihari. A taƙaice ne Ubangiji ta'ala ya sanya yin azumi ya zama ɗaya daga cikin nau'ika na kafara a babin zihari. Waɗannan ababai da na faɗa guda uku, kafara a babin kisan kai na kuskure da aka ce mutum ya azumin wata biyu, wannan ya zo a cikin suratul nisa ƙarƙashin aya ta 92. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا إن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن إلى آخر الآية. هل يزوى أن يتي فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. Inda kuma aka sa azumi ya zama kafara na rantsuwa, wannan ya zo cikin suratul ma'ida ƙarƙashin aya ta 72. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al-ayman fakaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba faman lam yajid fa siyamu 3 ayyam dhalika kaffaratu aymanikum idha halaftum wahfazu aymanakum kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Amma kafarar zihari ko na cikin suratul mujadala aya ta 3 da aya ta 4 a jere da juna, wallazina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu fa tahriru raqabatin min qabli an yatamassa, har zuwa ƙarshen ayoyi guda biyu da suke tare da juna. Dan haka azumi yana da matsayi na mazan Allah madaukakin sarki ya ba shi wannan ababai da muka kidaya. Na farko dai garkuwa ne shi azumi, sannan na biyu azumi na gaggawar shigar da bawa cikin aljanna, sannan abu na uku azumi na ceton bawa wato ainihin daga azaba, sannan na ceton mutum wato ainihin daga azabar Allah madaukakin sarki, sannan azumi kaza ne, sannan azumi kaza ne, har zuwa ababen da nake kidaya mana. Wannan duk yana nuna falalar azumi a matsayin sa na azumi. Gabar magana ta uku, kashe-kashen azumi. Azumi ya kasu kashi biyu, ko dai azumi na dole ko azumi na nafila. Wannan shine kashe-kashen azumi. Azumi na dole kamar azumin Ramadan, azumin kafara, ire-iren kafara da muka yi bayanin su a baya da wanda ba su ba, azumi na bakance, duk waɗannan azumi ne waɗanda suke na dole. Abinda ake nufi da azumin bakance, kai ne ka wajabtawa kanka ibadar da kafin ka wajabtawa kanka ita mustahabi ne, ba dole ba. Ke ce kika wajabtawa kanki azumin da kafin ki wajabtawa kanki shi ba wajibi ba ne a kanki. Ganin damar ki ne ki azumi na nafila kawai dan ganin dama ranar Laraba mai zuwa ko ranar Talata mai zuwa, ganin damar ki. Amma tun daga yau sai kika ce na yi wa Allah alkawalin sai na azumci ranar Talata mai zuwa. To lokacin da kika fita haka ya zama bakance, ya zama tilas, yanzu ya tashi daga nafila ya koma wajibi. Na zama bakance kenan. Idan baki ba ana binki baki daga nan har tsawon rayuwar ki sai an yi miki wannan, sai kin yi wannan azumin. Idan Allah ya karɓi rayuwar ki baki biya ba, sai a bincika cikin bashin da ake binki banda bashin mutane, sai a tambaya akwai bashin Allah akan ta ko ba bashin Allah akan ta. Eh, akwai azumi na kafara akan ta ba ta yi ba, to sai a yi mata. Akwai azumi na bakance ba ta yi ba, sai a yi mata. Ashe kenan azumi na bakance ma dole ne. Da haka ne da Ramadan da azumi na kafara da azumi na bakance wannan duk azumi ne na dole. Amma azumi na nafila na ganin dama wannan suna da yawa. Akwai wanda yake mutlaq, akwai wanda yake muqayyad. Idan an ce muqayyad, wanda aka iya masa iyaka da wata rana sananniya, kamar azumin su ta Shawwal, kaga an kayyade shi ne da cewa a cikin Shawwal din ake yin sa. Hadisin Abu Ayyub al-Ansari da ke cikin Sahih Muslim, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa dukkan wanda ya azumci watan Ramadan sannan ya bi bayan shi da azumi guda shida cikin watan Shawwal, za a ba shi ladan kamar ya yi azumin shekara. To kaga wannan ana buƙatar kwanaki shida a cikin Shawwal, sawa'un a goman farko ko a goman tsakiya ko a goman ƙarshe, a haɗe da juna ko a rarrabe da juna, duk yadda mutum ya yi azumin Shawwal din yayi. Amma dai ka'ida dole ne Ya zanto a cikin Shawwal ya shi, bai bari Shawwal ya wuce ba. In Shawwal ya wuce to kuma sai wata shekarar kenan. Ga azumin ranar Arfa wanda manzo Allah ya bayyana cikin hadisin Bukhari cewa yana kankare zanubin shekara 2. Azumin ranar 9 ga wata, jajiberin babbar sallah, kaga shi ma da an kayyade shi ne da wannan ranar. In ta wuce mutum bai mutu kuma sai wata shekara kenan. Ba a rama shi a ce a yi wata rana a madadin ita wannan. Ga azumin Tasu'a da Ashura, wato ranar 9 da ranar 10 ga watan Al-Muharram, wanda shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna falalarsa cikin hadisin Muslim. Yace babu azumi mafi lada bayan Ramadan irin azumin da za a yi shi cikin watan Muharram, kamar yadda babu sallah mafi lada bayan sallar farilla irin sallar da za a yi ta qiyamul layl. Haka manzo Allah bai da cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito. Kaga shi ma wannan azumi na 9 da 10 ga watan Al-Muharram a iyakance shi ne da wannan rana, in ranar ta wuce sai kuma wata shekara. Ga azumin Litinin da Alhamis wanda manzo Allah ya lazarce shi yake kuma ya kwadaitar da mutane su yi. Ga azumin ranar 13 da 14 da 15 ga wata a tsakiyar kowane wata wanda Imam Bukhari ya kulla babu a kansa a cikin kitabu Siyam. Kaga wannan an iyakance shi da lokaci da rana sananniya. To wannan shine azumi wanda aka yi wa iyaka da lokaci na nafila, ba na dole ba, amma an masa iyaka da lokaci. Daga nan sai kuma azumin da aka ƙyale shi ba a yi masa iyaka da lokaci ba. To wannan duk ranar da kika ga dama za ki iya yin azumi in kin ga kina da sha'awa, sai dai kawai ki iyakance waɗansu ranaku da shari'a ta yi magana a kansu. Yanzu kamar ranar Juma'a, manzo Allah ya hana mutum ya azince ta ita kadai ba tare da ya haɗa ta da wata rana ba. Saboda haka kin ga wannan mutum ba zai azumci ranar Juma'a ba ita kadai, dole sai in yayi azumin sannan ya hada da Juma'a. Kamar azumin ranar Asabar, manzon Allah ya hana yin azumin nafila a ranar Asabar sai fa in ya zanto azumi ne na tilas. To amma banda wannan, Litinin, Talata, Laraba kina da dama ki azumi kawai ki ce jibi Litinin zaki azumi, kina nufin da sita Shawwal ana wato ainihin Litinin da Alhamis yayi, kina nufin zaki Talata ranar azumi, ma'ana kina ke zaki azumi ranar Talata, kina nufin ba tare da kin kayyade da lokaci ba. Da haka dai azumi ya kasu kashi, azumi na farilla da kuma azumi na nafila. Shi azumin nafila ya kasu gida biyu, ko dai ya zama to muqayyad ko ya zama to mutlaq. Muqayyad wanda aka iyakance shi da ranaku da watanni sanannu, da kuma mutlaq wanda aka sake shi ba tare da iyakance lokaci ba. A nan da ke so in yi amfani da wannan dama in faɗakar da cewa gashi muna cikin kwanaki na ƙarshe-ƙarshe na cikin watan Rajab, wanda kuma da yawa daga cikin mutane sukan azumce shi da cewa azumin watan Rajab ko azumin watan tsofaffi, azumin tsofaffi. Me matsayin azumi a cikin Rajab da niyyar cewa azumin watan Rajab ko azumin tsofaffi? Ba ya da asali cikin addinin musulunci. Al'ada ce kawai ta wuce ƙasar Hausa. Babu wani hadisi sahihi da yake nuna kwadaitar da mutane kan azumi a cikin watan Rajab. Duk hadisin da aka ruwaito daga da'ifi sai mawdu'i. Galibin kuma mawdu'ai ne hadisai na ƙarya da aka jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manyan malamai irin su Ibn al-Jawzi cikin littafin al-Mawdu'at, da al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin al-Manar al-Munif, da al-Imam al-Khattabi cikin littafin Ma'alim as-Sunan sun faɗakar kai irin waɗannan hadisai. Sai Ibn Rajab al-Hanbali da sauransu sun faɗakar, sun ja hankali kan cewa waɗannan hadisai da aka kawo su a tare da muke wanda suke nuna falalar yin azumi cikin watan Rajab a keɓance shi kaɗai ba su da asali cikin addinin musulunci. Dukkan su ba su tabbata daga bakin manzon Allah ba. Da haka abin da za ka yi a cikin watan Rajab ko abin da za ki yi watan Rajab shine wanda za ki iya a kowane wata. A kowane wata kina da damar yin azumin Litinin da Alhamis, to haka cikin watan Rajab. A kowane wata kina da damar yin azumin 13 da 14 da 15 ga wata, to haka cikin watan Rajab ba kina da wannan damar. A kowane wata in kin ga dama za ki yin azumi irin na Annabi Dawud wanda manzo Allah ya faɗa ya ce kana ahabba siyami ila Allah siyamu Dawud. Kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari hadisin Abdullah ibn Amr bin al-As. Wato kai azumi yau gobe ka huta, jibi kai gata kuma ka kare ka huta. Irin wannan mutum na iya a cikin watan Rajab, yana iya a cikin kuma wata da ba na Rajab ba. Amma azumi a jere na wata guda tur manzon Allah bai taɓa yin sa mutum da yake a cikin rayuwarsa sai Ramadan. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari a kitabu Siyam daga Ummu na Aisha, Allah shi kare ta gare ta. Take cewa ban taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya yawaita azumi na nafila a cikin wani wata sama da watan Sha'ban.
Tare da haka baya azunta Sha'ban gaba ɗayansa. Kun ga shi manzo Allah baya ma maganar Rajab, Sha'ban. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari. A wani hadisin daban aka tambaye manzo Allah me yasa yake yawaita azumi a cikin watan Sha'ban na nafila sama da waɗansu watanni, sai ya ce wata ne da mutane suke shagaltuwa ba sa azumi don saboda suna da kimsin cewa Ramadan na tafi. Manzo Allah ce to ni ba na son a samu ranar lokacin da ba a bautar Ubangiji a ciki. Sai shi yake yawaita azumi a cikin watan Sha'ban sama da sauran waɗansu watanni. To da haka nan yan uwa kun ga kenan waɗancan hadisai, bari in kawo ɗaya a cikin su a matsayin. Akwai hadisin da ke cewa wai akwai wani kogi a cikin aljanna, wani ƙaton kogi ne a cikin aljanna, ma'uhu abyadu min as-salj, ruwansa ya fi kankara fari, wa ahla min al-asal, ya fi zuma zaki, wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Sai aka ce Allah ya tanade shi ga wanda ya yi ne ɗaya a cikin watan ballantana kuma ya azumci watan gaba ɗayansa. Wannan hadisi ne mawdu'i, ba da asali. Da haka a nan nake so in ja hankalin mu akan cewa yana da kyau mu bi diddigin hadisai da suka inganta har kafin mu ce mun yi aiki da su. Ba duk abin da aka jingina wa manzon Allah ba ne yake zama hadisi, sai bayan an bi ka'idoji da malamai suka shimfiɗa na ilimin hadisi dan tacewa da rarrabewa tsakanin hadisai sahihai wanda za a yi aiki da su da hadisai waɗanda suke ba sahihai ba, waɗanda sun cancanci ne a ajiye su gefe guda. Eh, haka ne, watan Rajab yana cikin watanni guda huɗu masu alfarma, guda uku a jere da juna, guda ɗaya a ware shine Rajab din, wanda Allah ya magana su wato ainihin a cikin suratul Tauba da ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa, aya ta 36 in ban manta ba. Manzo Allah kuma ya bayanin sa a cikin hadisin Abu Bakar ta da ke cikin Sahih Bukhari, wanda yake cewa inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat Zulqa'da wa Zulhijja wal Muharram wa Rajab Mudar alladhi bayna Jumada wa Sha'ban, cikin Sahih Bukhari. Wanda Rajab yana cikin watanni guda huɗu masu alfarma, wato Zulqa'da, Zulhijja, al-Muharram suna jere da juna, watan 11 da 12 da kuma watan 1, sai kuma shi Rajab a ware, darajar su ɗaya, mutuncin su ɗaya. Dukkan abin da yake haram haramun ne a koyaushe, amma haramcin sa yana ƙara girma a cikin watan Rajab, yana ƙara girma a cikin Zulqa'da da Zulhijja da kuma Al-Muharram. Dukkan abin da aka hana na magana ko aiki wajibi ne mutum ya nisance shi, amma karfafuwar nisantar abun yakan ƙara bunƙasa a cikin waɗannan watanni masu alfarma. Ashe tun da Rajab ba shi kaɗai ba ne, ɗaya ne daga cikin watanni huɗu, ya kamata da yadda muke azunta su kuma sauran hudun ma zuwa azunce su. Yadda za mu keɓance shi da ibada, sauran hudun ma sai mu keɓance su. Saboda aya da ta magana a kansu aya ɗaya ce, hadisin da ya fassara wannan aya kuma hadisi ɗaya ne cikin Sahih Bukhari, wanda yake nuna matsayin su ɗaya a tsakankanin su, baka cewa wani ya koli. Amma kun ga mutane sai su yi azumin watan Rajab gaba ɗayansa da suna azumin tsofaffi. To wannan ne ma ke ƙara ba da shaida akan cewa ba magana ce ta malanta ko ilimi ba, dan ba a ware wata ibada a ce ibadar tsofaffi. Ibada ta kowa da kowa ce, dukkan wani baligi, baligi dan shekara 17 da baligi dan shekara 70 matsayin su ɗaya a wajen Allah, kowa sunan shi baligi. Irin nauye-nauye da wajibai da aka ɗora musu akan su iri ɗaya ne. Baliga yar shekara 16 da baliga yar shekara 50 ko 60 matsayin su ɗaya a wajen Allah, kowace baliga ce, kuma za ta zama abin tambaya a gaban Allah dangane abin da ta ce ko ta aikata. Da haka yana da kyau mu kalli wannan. Ba magana ce ta ilimi ko ma ta addini ba, ware wata ibada a ce ta tsofaffi ce. Kuma hasalan ba su tsofaffi waɗanda suka tsofa suka manyanta, mace ko namiji, azumi na gari duka an yafe musu. A madadin yin azumi kullum sai su ciyar da miskini rabin sa'i. Haka aya ta Alqur'ani ta nuna, wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin. Haka kuma ayyukan sahabbai suka nuna, asar daga Anas dan Malik, asar daga Abdullah Ibn Umar, daga Salama ibn al-Akwa, Allah ya kare ta gare su, duk sun nuna matar da ta manyanta azumi zai mata wahala, zai ba ta wahala sama da wanda aka saba yi. Don namijin da ya manyanta azumi zai masa wahala wanda aka saba ci sama da wanda aka saba ci. To.
To sai mutum ya ajiye azumi ba sai yayi ba, sai ya ciyar da miskini. To dan Allah ya shari'a za ta ce an yafe wa tsoho azumin gari duka, sannan kuma zo ta bashi wani ƙarin wata guda shi kadai? Kai wanda bai dace da hankali ba, bai dace da shari'a ba. Da haka ya kamata mu yi hattara. Ina jin na gama magana akan me azumi, wanda shine magana gabar magana ta farko. Kuma na gama magana akan falalar azumi da fa'idojinsa, wanda ita ce gabar magana ta biyu. Kuma na gama magana yanzu akan kashe-kashen azumi, wanda ita ce gabar magana ta uku. Sai gabar magana ta huɗu, wanda ita ce ruhi ko adireshin wannan lacca da aka bata, unwanin laccar, wato Ramadan kenan, azumin watan Ramadan. Waɗancan ababai da duk na faɗa suna da alaƙa da Ramadan ɗin kansa, tunda dai azumin siffarsa ɗaya, abin da ke bambanta shi niyya. Ba bambanci tsakanin wanda ya ɗauki azumin farilla da na nafila, tsakanin mai azumin Ramadan da na kafara. Abin da ke bambanta su lokaci, abin da ke bambanta su niyya. Amma a niyyar wannan yayi nafila, wannan yayi niyyar Ramadan, wancan yayi niyyar kafara, wancan yayi niyyar bakance, shine kila abin da ke bambanta su. Amma asalin sifar ɗaya ce ta azumi. Mutum zai kame baki, ba zai ci ba zai sha ba, tun daga lokacin da alfajir yake to har zuwa lokacin da wato ainihin rana za ta faɗi. Wannan shine hakikanin azumi. To a nan gurin ku bani izinin in kulla alaka kai tsaye tsakaninmu da ayoyin da suke magana akan azumi wanda suka zo a jere cikin suratul Baqara, tun daga aya ta 73 zuwa aya ta 78. Ayoyi guda biyar a jere kenan suna bin juna. Farkon aya ta 73 zuwa ƙarshen aya ta 78 cikin suratul Baqara. Ubangiji ta'ala ce: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ba ɗaya ba kenan, ɗaya. Ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra, wa 'alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lahu, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Aya biyu kenan. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، ومن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. To ta 183, ta 173 zuwa, ba 73 ba kenan kamar yadda na faɗa, 173 zuwa 183. Na gode. Aya uku kenan na karanto ko? Sai ta hudun su wanda take a jere suna bin juna ne, ina nufin ta hudun su a cikin lissafi. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Daga nan sai ta ƙarshen su a cikin jerin: uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum, fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Wannan su ne ayoyi guda biyar ɗin da ke bin juna wanda suke magana akan azumin watan Ramadan a cikin suratul Baqara a haɗe da juna. Da haka duk abin da za a ce na azumi sharhi ne da bayani na gaba da waɗannan ayoyin. Da hadisai da suka zo ƙarin bayani ne kan abin da ayoyin suka kunsa. Duk fikihun azumi da malamai suka gina cikin littattafai na fikihu sun gina shi ne a matsayin waɗannan ayoyi su ne harsashin ginin, su ne hakikanin foundation ɗinsu wajen yin magana akan azumi. Mu bi su ɗaiɗai. Ubangiji ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikum siyam, ya waɗanda suka yi imani an wajabta azumi akan ku. Duk inda kaga lafazin kutiba ko kataba a cikin Alqur'ani mai girma, galibi ana nufin wajibci, an tilasta, an wajabta azumi akan ku. Kamar yadda Allah ce: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikum al-qisasu fil qatl. Kamar yadda ce: kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayra al-wasiyatu lil walidayni wal aqrabin bil ma'ruf. Wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafs wal 'ayna bil-'ayn wal anfa bil-anfi Wal udhna bil udhni was sinna bis sinni zuwa ƙarshen aya. Lafazin da kataba ko kutiba na nufin wajibi, an wajabta azumi akan ku, kama kutiba alal ladina min qablikum, kama yadda aka wajabta akan waɗanda suke kafin. An tilasta azumi akan ku irin yadda aka wajabta shi akan wanda suke kafin ku, la'allakum tattaqun, dan ku zanto masu takawa. Ana akwai tambaya, Allah ya ce an wajabta azumi akan ku kamar yadda aka wajabta akan waɗanda suke kafin ku. Me wannan ke nufi? Ana nufin kamancece ne ta fuskar adadi, ta yadda azumi 29 ko 30 da za mu yi haka mutan da suka yi nasu a lokacin Annabi Musa da lokacin Annabi Isa da lokacin annabawan baya. Irin yadda muka aka keɓance mu da Ramadan, haka su ma dama Ramadan din aka wajabta musu. Dan kila wannan shine kamancece ne ake fa'idantarwa, an wajabta kaza kamar kaza, wato ta fuskar adadi ko ta fuskar lokaci. Malamai suka ce a'a, kamancece ne a ta fuskar wajibci, yadda yake wajibi akan su su yi azumi, ko ma wajibi ne akan su yi azumi. Sai dai ba lallai ba ne ya zanto adadin da aka shar'anta muku shi aka shar'anta musu, ba lallai ba ne ya zanto lokacin da aka baku na azumi shine watan Ramadan, su kuma shi aka ba su. Eh, an wajabta azumi akan su a baya, ba ƙyale su akan haka ba, amma ba mu san adadin kwanakin da suke ba, ba mu san wani wata ne suke yi ba, ba mu san azumi 10 ne ko 15 ko 20 ko 30 ko 32 ko da biyar ba. Allah bai so mu san wannan ba, ya ƙyale wannan cikin iliminsa, cikin saninsa. Amma dai ya so mu san cewa ya kamata mu kwana da sanin cewa yadda azumi yake wajibi akan mu, ba mu kaɗai aka taɓa wajabtawa ba, an taɓa wajabtawa waɗansu. Kar mu ɗauka mu ɗin an ware mu ne a nan, a'a, waɗansu ma dama an taɓa tilasta azumi a kansu. Sai kuma Allah ce la'allakum tattaqun, wato dan ku zanto masu takawa. Ashe azumi na koyawa mutum takawa, wato azumi kamar wata makaranta ce da take ba da horo na takawa. Ita ko takawa a jumlace ita ce imtisalul awamir wa ijtinabun nawahi. Abinda aka ce yi sai mutum ya ƙoƙarin yi, abin da aka ce mutum ya bari ya ƙoƙarin bari. Wannan ita ce takawa. To azumi na koya maka yin abin da aka ce da barin abin da aka ce. Ta yaya azumi ke baiwa mutum wannan horo? Azumi na baiwa mutum wannan horo, zai ɗauki azumi tun kafin alfijir ya keto. Alfijir ya keto. Wani lokacin tun daga ƙarfe 9 na rana zaka fara jin kishirwa ko ki fara jin kishirwa. Ga ruwa, za ka iya shiga ɗaki ki sha ko ki sha ko ka sha, amma tsoron Allah ya hana ka sha. Wani lokaci tun daga 12 rana ka kayan rabin yini kenan, saura ɗaya rabin, mutum ya fara jin yunwa. Ga abincin mutum na iya shiga ɗaki ya ci abinci babu wanda ya gan shi. Wani lokaci magidanci zai ga sai da rana zai jera da sha'awar iyalinsa, da daddare kuma kila bai da wannan sha'awar. Allah ya sa wannan dan ya jarrabe ka, zaka iya jurewa ko ba zaka iya jurewa ba. Ka iya koya kai da abin da zaka yi, amma tsoron Allah ya hana ka. To in har mutum ya zanto cewa zai iya jurewa yunwa da kishirwa tsawon awa 12 so 29 ko 30, to ashe kenan an baiwa mutum wani horo, sai ya zanto a ƙarshen azumi kamar mutum an yaye shi ne daga wata makaranta ta koyar da haƙuri, wata makaranta ta koyar da takawa, wata makaranta da za ta baka takardar shaidar masu takawa. Shi yasa Allah ce la'allakum tattaqun, dan ku zanto masu takawa, dan azumi ya nuna ya koya muku juriya da haƙuri da kawar da kai. Wannan shine hikimar azumi. Duk mutumin da yake yin wannan azumi a shekara ya azumin watan Ramadan, ko da shi kadai mutum yake yi misali, kaga mutum yana jaddadawa kansa wani horo, yana ƙara baiwa kansa washi na imani a cikin watannin a duk lokacin da Ramadan ya zo har kuma ya sake fita. To a nan haka aya ta ce an wajabta azumi, amma ba a yi bayanin kwanakin ba. Kila inda an tsaya a haka daidai ayar to kowa zai shiga cikin dimuwa, to kwana nawa za a yi azumi, ko duk kullum kullum za a yi. A aya ta gaba sai Allah ce ayyaman ma'dudat, kwanaki ne ababen gidayawa, ba masu yawa ba, yan kwanaki ne kididdigaggu ba su da yawa, shine ma'anar ayyaman ma'dudat. Tare da cewa kwanakin ba su da yawa ba duk shekara ba. Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Cikin ku duk wanda ya kasance mara lafiya ko ya kasance matafiyi, fa iddatun min ayyamin ukhra, shikenan ya iya ramawa a wadansu kwanaki na daban. Wato nan gurin sai aka nuna mana jin kai da tausayi ta fuska biyu. Watanni 11 da an bar mana su a haka, Na biyu, su kan shi kanshi cikin wannan wata guda ɗaya da aka shar'anta mana, sai aka ba mu damar idan mutum baya da lafiya, idan mutum ya yi tafiya, zai iya ajiye azumi. Bayan sallah sai ya rama adadin wannan kwanaki da bai yi ba sakamakon rashin lafiya, sakamakon yin tafiya. To a nan abin tambaya, wace irin rashin lafiya ce ke sa mutum ya ajiye azumi? Sannan wace irin tafiya ce ke sa mutum ya ajiye azumi? Amsa: rashin lafiyar da ke sa mutum ya ajiye azumi, a bisa ga zance mafi zama na tsakatsakiyar zance cikin zantukan malamai, dukkan rashin lafiyar da yin azumi na iya sa ta karu ko ya kawo jinkirin warkewarta. Mutum ya je asibiti a rubuta masa magani, an ba shi adadin kwanakin da zai yana amfani da wannan magani, sannan sau nawa zai sha a yini. Daukin maganin zai sha sau uku a yini, bayan kowane awa 8 zai sha ƙwaya biyu, ko bayan kowane 6 zai sha ƙwaya biyu, a cikin kowane 24 hours zai sha magani sau huɗu. Kun ga wannan ba zai iya yin azumi ba, ko dai ya daina yin azumi bayan sallah ya rama, ko kuma ya ce sai ya yi azumi, wato ciwon ya iya samun jinkirin warkewa saboda rashin yin amfani da maganin gwargwadon yadda aka baka, gwargwadon yadda bincike na ilimi ya tabbatar. To dukkan rashin lafiyar da za ta sa ko dai cutar ta karu ko ta yi jinkirin warkewa, ya halatta mutum ya ajiye azumi a kanta. Amma idan mutum baya da lafiya sai da rashin lafiyar ba mai tsanani ba, dan kayi azumi ba za ta karu ba, dan kayi azumi ba za ta yi jinkirin warkewa ba, wannan sai kai azumin ka akan haka ba kai laifi ba. Amma akwai malaman da suke da ra'ayi dukkan abin da yake sunan shi rashin lafiya ko min kankanta sai ya halatta ka ajiye azumi. Wani ce ko ƙofa ta buge ka, wani ce ko kana tafiya kai tuntuɓe jini dan fito haka, kaga sunan shi rashin lafiya. Amma wannan maganar ta yarwata da yawa ƙwarai. Wacce magana ta dazu na faɗa ta zama tsaka tsakiyar zance. Rashin lafiyar da za ta kawo jinkirin warkewa na cuta ko kuma ta ƙara azazzala cutar, to ita ce mutum zai ajiye bayan sallah sai ya rama adadin wannan kwanakin. Daga nan sai tafiya. Wace irin tafiya ce ke sa mutum ya ajiye azumi? Tafiya ta kasu kashi biyu dangane da manufarta, ko ta zanto tafiya ta halal ko ta zanto tafiya ta haram. Dukkan wanda ya tafiya don fatauci, don sada zumunci, wannan tafiya ce ta halal. Dukkan wanda ya tafiya don kasuwanci, tafiya ce ta halal. Dukkan wanda ya shiga jirgi daga nan wurin ya tafi Lagos don ya je ya ga wasan ƙwallon kafa, kowa san wannan tafiya ce ta haram. Duk wanda ya tafi don ya je kalli wani shahararren wasan za a yi na boxing ko wrestling, shi ma kowa san tafiya ce ta haram. Wanda ya shiga mota daga nan wurin ya tafi wani daji don ya je ya fashi da makami, kowa san tafiya ce ta haram. To wace irin tafiya ce mutum zai ajiye azumi? Dukkan tafiya komai irin manufarta. Waɗansu malamai sukan kalli manufa ta yin tafiya. Idan manufar tafiya ta halal ce, sai ce kenan mutum zai iya ajiye azumi. Idan ta haramun ce, sai ce ba zai ajiye azumi ba. Waɗansu malamai sukan kalli tafiya ne a matsayinta na sunan tafiya. Matukar distance din ya kai mutum ya yi ƙasar, to ya halatta mutum ya ajiye azumi ba tare da yin izina da cewa me ya manufar tafiyar ba, aikin sako zai je ko aikin kirki zai je. Duk dai tafiya sunan ta tafiya a islamance. A islamance sunan ta tafiya duk gaba ɗaya. To wannan zance na biyu yana da ƙarfi ta fuskar dalili. Shi ko wancan zance na farko shi ya fi shahara yawanci a nan garurukan mu, shi muka fi ji. Amma wanne ne ya fi ƙarfin dalili? A hakikanin gaskiya duk tafiyar da za ta ansa sunan tafiya, wadda Laraba za su kira ta suna as-safar, sin da fa da ra, wannan sinadarin kalmar da ke fa'idantar da tafiya. A Hausa bulaguro, duk abin da zaka bambance shi da zuwa unguwa. Mazaunin nan wurin Central Area a Abuja lokacin da ya tafi Kubwa, za a ce ya tafiya ko ya je unguwa? Ya je unguwa, da haka ba zai ƙasar ba, ba kuma zai ajiye azumi ba don unguwa ya je. Dan mutum na nan ya tafi Gwagwalada, unguwa ya je. Dan mutum na nan ya tafi wani ɓangare cikin ɓangarorin Abuja, da unguwa ya je, ba za a ce ya tafiya ba. Amma mazaunin Abuja lokacin da ya tafi Kebbi, Kebbi kan kilomita 50 ne ko na makamancin haka, amma unguwa ta cikin unguwannin Abuja gari ne mai zaman kansa da sarkinsa a wata jiha daban ma baya cikin yankin Abuja. Da haka mutum in ya ga dama zai iya ajiyewa azumi ya sha ruwa bayan sallah ya rama, kuma zai yi ƙasar a hanya. Dan sunan abin tafiya. Wannan kalma ta as-safar ba ta da wani adadi da ake iyakance ta da shi na kilomita ko wani adadi na miles na cewa sai in tafiya ta kai kilomita kaza ne ko.
Ko ta kai mil 48 sannan za a ambace ta da suna tafiya. A'a, duk abin da ya sha bamban da zuwa unguwa ita ce tafiya, wanda ya halatta mutum ya ajiye azumi dan ita, ya halatta mutum ya sallah a ƙasar, wato ko mu ce wajibi ne ya yi ƙasar bisa ga fatawar malaman da suke ganin yin ƙasar wajibi ne. Da haka nan gurin da ya yan uwa, idan mutum ya yi tafiya ya ajiye azumi saboda tafiyarsa, to zai rama bayan sallah. Idan mutum ya rashin lafiya ya ajiye azumi saboda rashin lafiyarsa, shi ma zai rama wannan azumi bayan sallah. Idan mutum ya tashi ramuwa, ba lallai ba ne ya yi a jere, in ya ga dama ya yi shi a jere, in ya ga dama ya yi shi a rarrabe. Kamar da asar ya nuna haka daga Abu Huraira, ya ce babu laifi mutum ya yi shi a rarrabe. Haka kuma daga Anas dan Malik, haka daga Ummu na Aisha, Allah shi kare ta gare ta, matar Annabi, duk sun ce ba lallai ba ne ba dan mutum ya tashi ramuwar adadi na azumi a ce sai ya yi su a jere suna bin juna. Ganin damar sa ne ya jere, ganin damar sa ne ya rarraba shi gwargwadon yadda ya ga dama, haka zai yi. To a nan akwai wata tambaya da waɗansu suke yi, sukan kalli cewa ai tafiya a yanzu ta sha bamban da tafiya ta da. Lokacin da wannan aya ta sauka, kayan sufurin da ake tafiya da su raƙumi da jaki da doki da alfadari, babu motoci irin namu na yanzu masu AC, babu jirgin sama. Dandana mutum zai hau jirgi daga nan zuwa Lagos ya awa ɗaya ko na makamancin haka ya je, ya hau daga nan zuwa Kano minti 30 ko na makamancin haka ko 40 ya je. Saboda haka dan me zai ajiye azumi? Sai suke ganin ai babu wahala. To abin da nake so in ce mana nan, ba fa saboda wahala ba ne Ubangiji subhanahu wataala ce ka ajiye azumi, saboda tafiyar ne, ko ka sha wahala ko baka sha wahala ba. Tafiyar kawai ita ce sababin. Maganar ka sha wahala ko ka sha wannan wani abu ne daban. Sannan wani abu na biyu shine manzo Allah ce as-safar qit'atun min al-azab, tafiya wani yanki ne na azaba. Kada ka ɗauka da kana cikin AC baka cikin wahala. Yanzu sai ya zanto wani na kan rakumi, daga nan zai Suleja, daga nan zai je Jere, zai tafi Kaduna, kaga yana cikin rana, ruwan sama ya jike shi. Kai kana cikin jirgi zaka daga nan zuwa Lagos, sai ka fi shi tashin hankali. Daga lokacin da jirgi ya rasa balansa na sararin samaniya, duk AC da kake ciki ka manta, duk lemon da aka baka sai kila sai kai amai. To akwai tashin hankalin da ya fi wannan? Ai ba tashin hankalin da ya fi wannan. Ta iya wa ka shiga mota din ta alfarma daga nan wurin zaka tafi Kaduna, motar ka lafiya kalau, yanzu yanzu an duba komai lafiya kalau, bakin mai lafiya, ka duba ka cika man fetur da komai, an duba wani balance da alignment na tayoyin ka, komai lafiya kalau. Amma kana tafiya daga nan wurin bayan gari, bayan ka bar gari kilomita 10 ko 15, za ka iya tayar ka ta fashe ko ta sace, dan nan sai ka tsaya a bakin titi ka tagayyara, kana ta tsayar da mutane ba a tsaya ba. Ashe tsammanin hutu da muke samu a cikin kayan ababen tafiyar mu na motoci da alfarma da jirgin sama, shin wannan hutun 100% ne ko tsammani ne da zato? Tsammani ne da zato, ba 100% ba ne ba, domin ya iya yiwa da sanan abin ya canja cikin dan kankanin lokaci. Da haka dai ya uwa, abin da nake so in ce a nan, hikimar da ta sa aka ce ka ajiye azumi dan zaka yi tafiya, ba wai dan wahalar da take cikin tafiyar ba ne kadai, a'a, dan tafiya sunanta tafiya kawai, dan haka zaka. To sannan kuma da ajiye azumin da yinsa, yanzu ina cikin tafiya sai kawai in yi azumi na ki ajiyewa, ban yi wa Allah laifi ba. Ina cikin tafiya sai na ajiye azumi, ban yi wa Allah laifi ba. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna yin tafiya, waɗansu daga cikin su suna azumi, waɗansu kuma ba sa azumi, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Masu yin azumin ba sa aibata wanda suka ajiye cewa me yasa kuka ajiye, su waɗanda suka ajiye ba sa cewa masu yi me yasa kuka yi azumi. Kowa ya ɗauki abin da ya gashi ya yi masa, tunda shari'a ta bar ƙofa a buɗe. Ashe a nan idan ka yi tafiya ka ga dama ka yi azumin ka, ka ga dama ka ajiye. Sai dai wato abin da zai biyo bayan sai dai ɗin nan yana da matuƙar muhimmanci. Ana ba da sanarwa cewa da Allah waɗanda suke da handset su kashe, don an bayar da sanarwa tun farkon lacca, amma waɗansu tunda daga baya suka shigo ba su sani ba, dan zai taimaka wajen tara hankulan mu kan abin da ake faɗa. Sai dai idan mutum ya yi niyyar zai azumi a cikin tafiya, ya yi tafiya, sai wahala ta kama shi mai tsanani wadda baya zato, to a nan gurin ya sha ruwa bayan sallah ya rama ɗaya. Ko da ya fito da azumi, idan wahala.
Wahala sai me sai ya sha ruwa kayansa, ba lalle ba ne sai ya ci gaba da azumin sa, tun da dama tun farko an ba shi dama ya ajewa. Sannan idan na yi niyyar zan yi tafiya gobe, yau muna cikin azumin watan Ramadan, gobe zan yi tafiya, to sai na bar gari ne zan fara cin abinci, ko tun daga gida tun da na san kawai tafiya zan yi, za a shirya min breakfast na fara ci sannan ya tafi. Akwai hadisi karara wanda Imam Tirmidhi ya rawaito cewa ya halatta tun daga gida ka koshi sannan ka fita, ba wai sai ka kama hanya ba ne ka ci wani distance a hanya, ka ci kilomita 50 ko 100 sannan ka ce za ka ci abinci. Tun daga gida za ka iya cin abincinka, dama kai baka tashi da niyyar azumi ba, dan za ka yi tafiya, to baka tashi da niyyar azumi ba sai kuma ka ce ba za ka ci abinci ba sai ka yi tafiya, to wannan awannin da baka ci abincin ba me ya ci, me ya kai, me ya sunan shi? Wahala. Ba azumi ba ne ba, dan azumi baka tashi da niyya ba dama tun farko, da haka ba azumi ba ne ba. Da haka sai mutum zai iya cin abinci tun daga gida kafin ya tafiya. Ina jin wannan gabar dai mun kosar da ita da bayanin da ya kamata a taƙaice. Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Sai Allah ce wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fa huwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wa alal ladzina yutiqunahu, ko da waɗanda za su iya yin azumin ma, to an wajabta musu a madadin azumi din fidyatu ta'amu miskin, ciyar da miskini ɗaya. Faman tatawwa khairan, wanda ya ƙara akan miskini ɗaya ya ciyar da miskini biyu, fa huwa khairul lah, alkhairi ne, ba wajibi ba ne ba, wajibi shine ciyar da miskini ɗaya, amma idan mutum ya ƙara akan ɗaya to yana da lada. Sai Allah ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, amma ku yi azumi shine mafi alheri a gare ku in dai har kun san ladan da ke cikin azumi. Wannan gaba da ke cikin wannan aya ya uwa musulmi ta zo ne da hukunci na yadda azumi yake a karan fari, a farkon lokacin da aka wajabta shi. An wajabta azumi a karan fari ba a matsayin dole akan kowa da kowa ba. In kin ga dama ki azumi, in kin ga dama ki ciyar da miskini, duk wanda mutum yayi yayi. Amma sai Allah ya nuna yin azumin ya fi ciyar da miskini din lada. Ciyar da miskini ko miskini ɗaya ne, in kin ga dama kin ciyar da biyu to ya zama ƙarin lada kenan. Wannan a farko lokacin da aka wajabta azumi an ba da zaɓi ne, ko dai mutum ya azumi ko mutum ya ciyar, duk wanda ya yi yayi. To daga baya sai aka rushe maganar wannan zaɓin, kawai aka mayar da shi azumi kaulan wahida. Abinda aya ta gaba kenan ta ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Abinda wannan aya take cewa shahru Ramadan, wannan fassara ce. Fassarar me? Fassarar abin da dazu Allah ya ce ayyaman ma'adudat. Shi azumi ba dukkan shekara za su ba, kwanaki ne ababen kidayawa. Kamar mai tambaya ya yi tambaya, su wanne ne kwanakin ababen kidayawa? Wannan ita ce fassarar su, shahru Ramadan, watan Ramadan, su ne ayyaman ma'adudat. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, shi watan Ramadan shine watan da Allah ya saukar da alqur'ani a cikin sa, hudan linnas, dan ya zanto shiriya ga mutane, wa bayyinatin min alhuda wal furqan, kuma domin ya zanto dalilai na shiriya, kuma ya zanto dalilai da ke rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Faman shahida minkum shahra, dukkan wanda ya halarci Ramadana a cikin ku fari sun fito ya azunce shi. Wannan kalmar ta cewa duk wanda ya halarci Ramadana ya azunce shi, ita ce ta rushe wancan zaɓi da aka bayar na cewa in ka ga dama ka yi azumi, in ka ga dama ka ciyar. Yanzu sai dai mutum ya yi mai azumi, fal ya sumu, ya azumci wata Ramadana. To a nan gurin yayin uwa, aya tana da hukunce hukunce masu yawa, sai dai kawai in ɗauki waɗanda nake ganin sun fi fitowa fili in faɗakar a kansu. Farko mu biyo ta shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran, a watan Ramadan ne aka saukar da alqur'ani. Abin tambaya a nan, haka ne cikin watan Ramadan aka saukar da alqur'ani? Ma'ana wata ɗaya kawai aka yi ana saukar da alqur'ani? Wata ɗaya kawai aka yi ana saukar da alqur'ani mai girma?
Alqur'ani ayi shekaru 23 ana saukar da shi. Shekara 13 a Makka kafin hijira, shekara 10 a Madina bayan an yi hijira. To ta yaya kuma Ubangiji zai ce watan Ramadan aka saukar da Alqur'ani cikin sa? A nan sai malamai suke cewa Alqur'ani an saukar da shi saukarwa iri biyu. Kalar farko ta saukarwa daga Lauhul Mahfuz zuwa ga Baitul Izza. Baitul Izza wani wuri ne a saman duniya ta farko, wani daki ne a saman duniya ta farko, ana kiransa Baitul Izza. Waɗansu malaman suka ce kuma shine Al-Baitul Ma'mur da Allah ce wa tur wa kitabin mastur fi raqqin manshur wal Baitul Ma'mur. An ambace da cewa Al-Baitul Ma'mur saboda a kowace rana mala'iku dubu suke shiga su yi ibada, in sun fita kuma gobe waɗansu dubun ne, jibo waɗansu dubun ne, tun daga farkon duniya har ƙarshen ta. Shi yasa Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa, ba wanda ya san adadin yawan rundunar Ubangijinka ta mala'iku sai shi. A wata ruwayar ma an nuna mala'iku 70,000. Kaga zama Albaitul Ma'mur, ɗakin da ake raya shi da ibada. Yadda a nan kasa mutane ke yi ibada a ɗakin Ka'aba wajen dawafi, to haka a sama a Baitul Ma'mur ko Baitul Izza mala'iku ke yin ibada. Kuma shi yasa yake saitin shi kai tsaye, wato daga Ka'aba inda za ka yi sama kana da abin tafiya har zuwa Baitul Izza, ko kana ba za ka yi ba, a saitin sa yake. Ita kuma daga can Baitul Izza inda za ka yi wa ƙasa ba inda za ka faɗo sai kan rufin ɗakin Ka'aba. Sannan kuma sai Ubangiji ya kaddara ɗakin Ka'aba din ya zanto tsakiyar duniya, geographically nan ne tsakiyar duniya. Daga cikin hikimomin nan ne za a turo annabin ƙarshen zamani, kuma dan da a wasu ta shafi ko ina, inda an turo shi a Abuja to yayi gefe, inda ya fito a Kano nan ma yayi gefe, amma a Makka ya zama santa kenan a tsakiyar duniya. Shi yasa aka ambaci Makka da suna Ummul Qura. Wa kazalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira Ummul Qura, uwar alqaryu, uwar garuruka, wa man haulaha, duk garin da ba Makka ba sunan shi kauyen Makka. Shi yasa Allah ce wa man haulaha, da wanda suke gefe, ma'ana Makka ce santa, ita ce tsakiyar duniya. Dan a nan daki yake farkon daki da aka yi a ban kasa, inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Kada tafi nesa, Alqur'ani a masa saukarwa biyu. Saukarwa ta farko daga Lauhul Mahfuz zuwa ga Baitul Izza. Saukarwa ta biyu daga Baitul Izza zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita waccan saukarwa ta farko ta sha bamban da ta biyu, domin ta farko an ɗauko Alƙur'ani ne ka cokan ɗin shi daga Lauhul Mahfuz lokaci guda aka kawo su Baitul Izza. Amma saukarwa ta biyu daga Baitul Izza zuwa ga manzon Allah, wannan kuma kashi kashi, gutsire gutsire, wani lokacin aya 5, wani lokacin aya 10, wani lokacin sura, wani lokacin rabin sura, tsawon shekaru 23. Shi yasa duk inda aka yi magana saukar da Alƙur'ani cikin Ramadana, ko aka yi magana saukar da Alƙur'ani cikin daren Lailatul Qadri, to ana nufin saukarwar farko ta daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. Amma saukarwa daga Baitul Izza zuwa ga manzon Allah ba a magana cikin Ramadan, ya sauka cikin Ramadan da ma wajen Ramadan, ba a magana Lailatul Qadri, ya sauka cikin Lailatul Qadri sauran darare na duniya da wurare daban-daban. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta'ala da ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla al fajr. Sai kuma ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursalin. Lailatul mubaraka ita ce lailatul qadri, da kuma lailatul qadri a cikin Ramadana take. Da haka idan kace an saukar da Alqur'ani a daren Lailatul Qadri, an saukar da Alqur'ani a dare mai albarka, an saukar da Alqur'ani cikin watan Ramadana, duk wannan zance ɗaya ne, zance ɗaya ne, ba waɗansu zantuka ne daban-daban ba. Domin lailatul mubaraka ita ce lailatul qadri, wa lailatul qadri hiya ihda layali Ramadan, ɗaya ne cikin dararen watan Ramadan. Da haka Allah shi shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. A ce a nan an keɓance Ramadana da wata falala, shine saukar da Alqur'ani kacokan gaba ɗaya a cikin watan Ramadana daga Lauhul Mahfuz zuwa ga Baitul Izza. Ramadana yake da wannan khasiyya din. Duk watan da ba Ramadana ba bai samu wannan falala ba sai Ramadana.
Sai dai a ce ko an saukar da waɗansu ayoyi a cikin shi watan, amma gaba ɗayan Alqur'ani cikin Ramadan kenan, daga Lawhul Mahfuz zuwa ga Baitul Izza. Ina jin wannan bayani ya fito fili. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan wa man shahida minkum ash-shahra falyasum. Wa man shahida, lafazin shahida ɗaya daga cikin ma'anoninsa a larabci yana nufin ganin ido. Ɗaya daga cikin ma'anoninsa a larabci yana nufin halartowa da jiki. Ashuhud, kana nan da jikinka. To a nan wurin da Allah ce faman shahida minkum ash-shahra, baya nufin ganin wata da ido. Abinda Allah ke nufi, duk wanda yake gari lokacin da watan Ramadana ya tsaya to yayi azumi. Duk wanda yake gari ba matafiyi ba, Ramadana ya tsaya to yayi azumi. Amma ba ana nufin duk wanda ya gani da idansa ba to yayi azumi. Domin idan aka ce wanda ya gani da idansa, da kowa sai ya ga wata kenan. Ganin ka ba zai wadatar da ni ba, gani na ba zai wadatar da kai ba, ganin ku ba zai wadatar da mu ba, namu ba zai wadatar da ku ba. Kowace sai ta gani da idanta, da mai gani garau da mai gani da gilashi, kowa sai ya gani da idansa kenan. To makaho a lokacin ya zai da ransa? A kenan baya nufin cewa gani na ido. Abin da yake nufi ya zanto kana gari lokacin da watan Ramadan ya tsaya, kina gari ba cikin halin tafiya ba, to Ramadan ya zama wajibi akan mutum ya tashi da azumi. A shi yayin uwa musulmi, ganin wani ya daukewa wani. Kuma ma tun da ake a tarihin musulunci, tun da aka shar'anta azumi a shekara ta biyu, annabi ya yi azumi sau 9 a rayuwarsa, Ramadan sau 9 ya yi, Allah ya karɓi rayuwarsa. A cikin dukan wannan Ramadan har ya zuwa lokacin halifofinsa zuwa yau, ba a taɓa yin wani wata ba wanda za a ce adadin wanda suka gan shi a gari sun kai one third na garin, ɗaya cikin ukun gari, ba a taɓa yi ba. Duk cikin mutum 10, kai wani lokacin cikin mutum 100 da wuya ka samu ɗaya wanda ya ga wata, sauran ɗaya ne kila ya ga wata, sauran 99 duk labari aka ba su. Haka abin yake tun farkon musulunci har yau. Ashe mutum ya ce a sai na gani da ido na, galibin mutane ba sa iya ganin wata a ranar da ya tsaya, sai bayan kwana 2, sai bayan kwana 3. Ya danganci ƙarfin idon mutum da kuma ina yake kallo. Ta iya kana da ƙarfin ido, kai kana ta kallon nan, shi kuma watan yana nan. Saboda haka kaga wato ainihin baya yiwa a ce kowa sai ya ga wata da idonsa. A cikin garin Madina lokacin manzon Allah, Abdullahi da Umar ya ce mutane sun fita ganin wata gaba ɗaya, kowa bai ga wata ba sai ni kadai. Annabi na nan, sahabbai suna nan, amma a duk Madina a wannan shekarar Abdullahi da Umar ne ya ga wata shi kadai. Manzon Allah ce jama'a tashi da azumi, Abdullahi da Umar ya ga wata. Tana ta riga ta kare. Ashe ba magana ce da ke kai ta ilimi ba mu ce wai sai mun gani da idan mu, sai mun yi lissafi, sai mun je kaza, sai mun yi kaza, dan ba sai an ta mana wannan ba. Kuma yadda tsarin ganin wata yake cikin addinin musulunci, idan aka ce yau 29 ga wata, daga yau ne za mu fara hasashe tsammanin ganin wata. Idan muka fita ba mu gan shi ba, makwabtan mu ba su gan shi ba, shikenan sai gobe kenan. Gobe ko mun gan shi ko ba mu gan shi ba za mu yi azumi. Gobe in muka dawo mu gan shi ba, tabbas jibi za mu tashi da azumi, tunda babu yadda za a iya kai 31. Ka'idar kenan. To kaga wajen gani kuma abin da ake so shine mutum ya kalli yamma lokacin da rana ke dab da faɗuwa, ya rage minti 30 rana ta faɗi ko 20, mutum ya kalli yamma, ya zanto babu wani tudu ko wani tsauni ko dutse ko wata bishiya ko wani abin da zai kare masa yamma. Ba a shar'anta masa ya hau wani dutse ba da yake sama, ba a shar'anta masa ba ya amfani da na'ura ta kusanto da nesa. So ake gani na fi sabilillah. Idan an gan shi kawai shikenan, sai a ba da bayanin cewa an gan shi, shikenan sai a ɗauka. Shine ma'anar kuma shahida minkum shahra falyasum. Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda ya kasance mara lafiya ko matafiyi, to sai kuma ya rama a waɗansu kwanaki in ya sha saboda rashin lafiya ko tafiya. Wani na iya tambaya me yasa aka maimaita wannan gabar a nan bayan an ambace ta a baya. Hikimar maimaita wannan gaba a nan gurin, a can baya an ambace ta da cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Sai ayar shahar Ramadan ta zo ta shafe wa alal ladina yutiqunahu. To dan kar ka ɗauka wannan shafewar ta shafi faman kana minkum maridan aw ala safarin, sai aka sake maimaita shi a nan dan kar ka ɗauka shi ma an shafe shi.
Sai kuma ba a maimaita wa alal ladina yutiquna ba, sai kenan shi kuma an shafe hukuncin sa. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Hikimar cewa ku ajiye in ba ku da lafiya, ku ajiye idan kun yi tafiya, Ubangiji ta Allah na son sauƙi a tattare da ku, baya son tsanani a tattare da ku. Da haka cikin dokokin Allah babu inda tsanani yake, abu ne mai sauƙi. Wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj millata abikum Ibrahim. Wa litukmilu al-idda. Kila wani zai ce, ah, to tunda ana bukatan sauƙi aka ce an yafe mana ba sai mun yi azumin ba, to me da cewa mu rama? Sai Allah ce wali tukmilul iddata, dan ku cika adadin. Saboda idan kai tafiyar kwana 5 ko kika yi rashin lafiyar kwana 7 kika sha azumi, bayan sallah kuma biki rama ba, yan uwanki musulmi sun tsere miki da kwana 7, ya zaki ki kamo su ta fuskar lada? Hikimar rama dan ka kamo yan uwanka shine wali tukmilul iddata, cika adadin. Wali tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kuma ku girmama Allah bisa ga abin da ya shiryar da ku a kansa na yin wannan azumi, wato ku girmama shi ta hanyar yin kabarbari idan kun tashi za ku tafi idi da safe. Ku girmama Allah subhanahu wataala akan hanya ta hanyar yin kabbara. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wa la'allakum tashkurun, kuma ku yi godiya ga Allah da ya shar'anta muku wannan ibada mai yawan lada, mai yawan falala, wadda take da fa'idoji makamantan waɗanda muka faɗa a baya. Sai Allah ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wannan aya ba ta da alaka da hukuncin azumi, amma an kawo ta tsakiyar ayoyin azumi. An fara magana akan azumi kafin a karasa an kawo ta tsakiya. Dan abin da aya take cewa wai za su alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni, fa inni qarib, ni dan a kusa nake inji Allah. Ujibu da'watad da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira da zaran ya kira ni. Da haka falyastajibu li, su amsa mun umarnin da na yi musu. Wal yu'minu bi, su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, dan su zama shiryayyu kimtsatsu. Wato wannan aya tana magana akan addu'a ne. Sai malamai suka ce abin da za mu iya fahimta cikin kawo wannan aya ta addu'a a tsakiyar ayoyin azumi dalili ne da ke nuna cewa ashe watan azumi lokaci ne na amsa addu'ar bayi. Sannan lokacin da ya zanto akwai azumi a bakinki ko na farilla ko na nafila ko akwai azumi a bakinka, lokaci ne na amsa addu'arka har ya zuwa lokacin shan ruwa. Shi ne hikimar a kawo ayar addu'a a tsakiyar ayoyin azumi don ba ta da alaka da su. To amma dan ka fahimta, dan mu ribanci Ramadan a cikin yin addu'o'i na alheri ga kanmu ko ga iyayenmu ko ga 'ya'yanmu, shi yasa sai aka kawo watan gaba ɗaya na ansa addu'a ne. Sannan kuma lokacin da ya zanto akwai azumi a bakin mutum ɗin, shi ma lokaci ne na ansa addu'a. Wannan tsawon awa 12 da mutum zai da azumi a bakinsa, ya ribaci wani lokaci cikin lokutan rana ya addu'a, ɗaya ne daga cikin lokuta na amsa addu'a. Sannan kuma addu'a wata aba ce da ake son kowa ya yi da kansa. Da haka yawanci abubuwan da muka gina a kai na al'adunmu, da idan ina da buƙata sai na samu malam Tajuddin ya ban addu'a, wani lokacin ma an ba shi kujera ta aikin haji ko umara kawai dan ya je ya ban addu'a, ko shi ya bani kawai dan in je in yi masa addu'a. Wannan al'ada ce, amma ba Allah ne ya shar'anta haka ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan ma ɗaukan cewa Allah baya amsa addu'a sai an je Makka, shi kanshi muna wa Allah zato ne. Tunda Ubangiji ta'ala ya ce wasi'at rahmati kullu shay, rahmata ta yalwaci ko ina, kuma ya ce ina ansa addu'ar mai addu'a idan ya roke ni, ujibu da'wata da'i da ina ansa kiran mai addu'a da ya roke ni. Bai ce ba sai ya zo Makka ko ya zo Madina ko sai ya je Kudus ko sai ya je masallaci ko a gida ko a cikin daki ko a falo ko a cikin halin tafiya ko a daji ko makiyayi ko manomi ko a ofis ko direba a cikin motarsa, ya roki Allah da kalmomin da ke nuna kaskantar da kai ga Allah da ladabi a gare shi, Allah madaukakin sarki zai amsa masa.
Wanda ya ce sai ka je Makka ko sai ka je Madina, sai dai malaman sukan yi shiru ne don saboda su su ribata wannan kujerun na zuwa Makka din ko umara. Dai idan suka faɗa to ba za a bayar su. Idan suka faɗa to kaga nan da wasu a ce to haka maka Allah ba kai ba kujerar Makka, ba kai ba kujerar umara. To kaga a nan gurin kamata ya su malaman su yi bayani. Ya halatta ba malami kujerar dai zai wa'azi, ya nuna mutane da za su yi umara, ya nuna mutane da za su yi aikin haji. Wannan kuma idan sun yi haka sun isar da sako na addinin musulunci. Kuma dan ka mutu baka je Makka ba, Allah madaukakin sarki zai kama kana da laifi tunda ya ce bari sana'a. Amma wani lokacin saboda abubuwan mu na nan ƙasar yakan zama gasa, kuma ta shiga tsakanin kowa da kowa, da yan kasuwa da yan boko da malamai da maza da mata. Gasa wani abin da ya shiga cikin zuciyar mu. Ni sai in ga kasawa ce a ce bana malam Tajindin zai je Makka, ni ban je ba. Ni ma dole sai na je na samu wani almajiri na cikin ko ministoci ko kwamishinoni ko wani gwamna, in je in yi ta masa fadanci fadanci, maula maula, addu'a addu'a, har dai bani kujera in tafi, kar ma Tajindin ya bar ni a ƙasa. To wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne ba, wannan ba daidai ba ne ba. A hakikanin gaskiya mu ɗaura su akan gaskiya shine yafi. Kuma wallahi irin yadda na sha faɗa shine, inda kana da son a yi maka addu'a, kana son a yi maka addu'a, ka samu wani bawan Allah talaka da ke cikin wahala, ka nemi maka addu'a, za a fi sa ran karɓuwar ta sama da addu'ar wani malamin da kake ganin malami ne, kila ma limami ne na juma'a, kamar ni misali limamin juma'a ne. Allah madaukakin sarki na iya addu'ar wani talaka, mace ko namiji, bai ansa addu'a ta ba. Don ababen da ke sa Allah ya ansa addu'a, daga ciki Allah na ansa addu'ar mutumin da yake cikin tsanani. Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Idan ka ɗauka cewa zaka ba mu wannan adadin nan gurin mu biyar nan, ko da yake dai ranka da yake laban da kai na a ce zaka ba mu kujeru a nan gurin, wato za mu je umara mai maka addu'a. Ka kuɗin da za ka kashe a nan gurin tsakanin kujerar umara ɗin da ɗan kuɗin da za mu kashe a can gurin da ɗan canjin da za ka ba mu da yan matsabban da za mu bari a gida, kila da kuɗin suna da yawa, kila su kai miliyan 2, kila su fi haka, gwargwadon nauyin kowane malami a cikin fuskar ka, gwargwadon value na face ɗinsa a wurinka. To kaga kila su fi haka. Wannan miliyan 2 idan ka je ka tafi wani general hospital irin na local government ɗin nan, za ka je ka samu ward guda, wancan na buƙatar 5,000 a yi masa aiki ya koma gida, wancan na buƙatar 2,000, wancan 10,000, wancan 15,000, mai kuɗi da yawa 30,000, 50,000. Mutane nawa za ka tayar daga asibitin? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ya ka ba mu nan gurin kujera mu tafi umara, lada a wajen Allah. To amma yawanci mutane ba za su gane wannan ba. Kuma kamar yadda na faɗa, ya kamata malaman su yi ƙarfin hali su dan faɗa, ba komai ba. Dan ban je maka ba wallahi babu komai, dan ban je umara babu komai, Allah ne bai zan je ba. Inda rabon kura a itace sai a sayar da itacen, sai a sayo akuya, sai kura ta cinye, ko ba haka ba? Amma in babu rabon ta babu yadda ta iya. Ya kamata mu fahimci wannan a cikin rayuwa, abu ne mai sauƙi matuƙa ƙwarai da gaske. Da haka da ya'yan uwa, watan Ramadan wata ne na ansa addu'a, kuma lokacin da ya zanto akwai azumi a bakin bawa, lokaci ne da ake sa ran ansa addu'a. Kowane mutum, shugaba ko wanda ake shugabanta, sarki ko mai sarauta, yayi amfani da watan yayi addu'a shi da kansa, yayi amfani da lokacin da azumi a bakinsa yayi addu'a, ya roki Ubangiji addu'a ta alkhairi, Allah madaukakin sarki zai ansa maka. Ko malamai suka ce na daga cikin abin da ke nuna addu'a ba ta buƙatar wasita a cikin ayar da Allah ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wannan ya sha bamban da sa'alaka da yas'aluka da yas'alunaka daga cikin Alqur'ani. Duk inda yas'alunaka suke wajen bayanin hukunci sai an ce da manzon Allah qul, amma a nan ba ce qul ba. Dauki misali, yas'alunaka an shahril harami qitalun fihi, sai Allah ce mai qul qitalun fihi kabir. Yas'alunaka ma za yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabin wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Wa yas'alunaka anil yatama, qul islahu lahum khair. Wa yas'alunaka anil mahid, qul huwa adha. Yas'alunaka anil Anfal, qul al Anfal lillahi wa rasul. Amma nan wa idza salaka ibadi anni fa inni, kalmar qul din ma za ta kawo gosulo a wajen. Da haka ma'ana da sun roƙe ni ina ji, ba sai an ce ce musu ina ji ba, kara bata lokaci. Ba a buƙatar wasita, wato ba sai wani ya shiga tsakiya tsakaninka da mahaliccinka ba, ba sai wani ya shiga tsakiya tsakaninka da Ubangiji subhanahu wataala ba. Fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ayar ƙarshe Ubangiji ta Allah ce uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiru.